Barka da zuwa Gangariya TV. Tambayoyi. Me ake nufi da Meta? Me yasa kamfanin Facebook ya koma Meta? Ta yaya Metaverse ya samo asali? Me yake kunshe da shi? Me zai faru idan duniya ta koma tsarin Meta? Ku biyo mu don jin waɗannan amsoshin tambayoyin. Bayan zazzafan takaddamar da aka samu game da ayyukan kamfanin Facebook da kuma bankaɗar tonon sililin da aka yi musu, waɗanda mutane suka zarge su wajen leƙen asiri da sukan yi wa mutane. An samu matsalar Instagram akan matasa, musamman mata. Sannan ana zargin wannan kafa da haɗa tashin hankali, musamman na rubuce-rubuce da kuma hotuna. Haka kuma akwai rikicin zaɓen Amurka da aka yi a 2020. Duk waɗannan matsaloli su suka addabi wannan kamfanin har yasa suka fara shirye-shiryen canje-canje. Daga nan ne labarai suka fita a ranar 21 ga watan Oktoba na shekarar 2021 cewa wannan kamfanin ya shirya tsaf domin kawo gyare-gyare da kuma canza masa suna gaba ɗaya. A ranar 25 ga watan Oktoba ne Mark Zuckerberg, shugaban kamfanin Facebook, ya tattauna da manema labarai game da ƙalubalantar da kamfanin ke fuskanta na hanyoyin hulɗa da mutane da kuma yanayin gabatarwarsa. Baya ga wannan kuma, ya bayyana manufar kamfanin ta sauyawa daga kan tsarin da suke zuwa wani sabon yanayi da suka daɗe suna nazari a kansa, wato na samar da duniyar Metaverse. Wato ita ce sabuwar duniyar sadarwa ta tunani mai kama da zahiri da gani ƙuru-ƙuru, wadda za ta maye gurbin rubutu da kuma magana. Wannan tsarin wato zai ba mutum dama ya bayyana wani waje da ruhinsa da kuma tunaninsa, alhali gangar jikin tana wani waje na daban. An canja wa kamfanin Facebook suna zuwa Meta ne a ranar 28 ga watan Oktoba na 2021. Kalmar Meta an samo ta ne daga yaren Girka, wadda take nufin gaba, ma'ana abin da zai faru a gaba. Cikin ayyukan da suka duƙufa yi wannan kamfani shine na mamayar ƙananan kamfaninnika, inda suka dinga haɗiye su domin bunƙasa da kuma ci gaba. Kamfanin Meta shine yake ɗauke da Facebook da Instagram da Messenger da kuma WhatsApp, a inda Mark Zuckerberg yake shugaba mai cikakken iko, sai kuma Sheryl Sandberg yake a matsayin mai gudanar da ayyuka. Suna da ma'aikata 58,604 a shekarar da ta wuce. Wannan kamfanin ya ware zunzurutun kuɗaɗe domin siyan manya-manyan kwamfutoci da kuma wayoyi, sannan da kuma samar da wasu na'urori da ake sanyawa a idanu da kuma na jiki, da kuma waɗanda ake shiga domin ganin nesa. Shi wannan tsari na Metaverse an daɗe ana yin sa musamman ga kamfanoni na gyama-gyamai da kuma na fina-finan kimiyya da fasaha. Misali, game ɗin nan na Second Life da aka yi a 2003 shine bidiyo game ɗin na farko da ya hau kan tsarin Metaverse, wanda Philip Rosedale ya ƙirƙiro. Sannan akwai littafin nan mai suna Snow Crash da aka rubuta shi a shekarar 1992, wanda shi ma aka yi bayanin tsarin Metaverse. Misalin fina-finan kuwa da za a gane wanda suka shafi kimiyya da fasaha, wato science fiction films, sun haɗa da irin su Matrix da Minority Report da kuma The Guy. Baya ga wannan kuma, ta hanyar kafar Metaverse ne ake shiga meeting kamar yadda ake yi a Zoom da kuma Google ta hanyar bidiyo da audio. To shi Meta zai zo ne da yanayin da zai kasance da waɗanda kuke meeting a guri ɗaya, kuma kuna ganin juna, kuma kuna tattauna al'amura duka a tare. Sannan kuma sun shirya inganta tsarin Metaverse da zai zamo wata duniya da za ka sayi filoti ko shago ka gina ka kuma ƙawata shi.
Sannan kurwarka, wato visual effect ɗin naka, zai kasance a wannan wajen kana gudanar da rayuwarka da kowa da kowa. Bugu da ƙari kuma, wannan kafa ce da za ta ba da dama a yi kasuwanci ko kuma a yi haɗuwar zumunci ko kuma karatu. Dukkanin wanda zai shigo wannan tsarin zai bi ta hanya ne da ake saka wannan abu a jiki ko a idanu da mutum zai sa ya shigo. Kuma a duk lokacin da mutum zai shiga wannan tsari na metaverse, yakan iya zaɓar sutura ko shigar da zai yi ko kuma siffar da zai kimanta wa kansa, duka ya tsara ta, sannan ya fito ruhin nasa ya tafi ya je inda zai je ya gudanar da wannan abu. Su ma duk wanda yake kan wannan tsari haka zai yi wannan shigar, shi ma ya bayyana a wannan wajen, alhali mutum yana zaune a cikin gidansa ko kuma ofis ɗinsa. Abubuwa suna wakana tamkar yana wajen. Duk wata mu'amala ta kuɗi da za a yi a wannan wajen za a yi ne da kuɗaɗen kirifto. Kamfaninnika da dama sun yi nisa wajen siyan sarari da za su gudanar da al'amuransu. Haka ƙasar Koriya ta Kudu ta ware zunzurutun kuɗi domin shiga wannan tsarin, ita ma ba za a bata a baya ba. Kowane abu da aka kawo yana da amfaninsa da kuma rashin amfanin. A nan wasu daga cikin matsalolin da ake shirin fuskanta ga metaverse da masana suka zayyana shine akwai tsadar na'urar da ake sanyawa wajen shiga wannan duniya. Sannan akwai tutsu da na'ura kan yi, wanda hakan zai iya ba mutum matsalar shiga ciki. Su kansu na'urorin kwamfuta da ake amfani da su na wannan lokaci ba za su iya ba mutum damar shiga wannan manhaja ta sabuwar duniya ba. Barka da zuwa Gangariya TV.